Wannan bututun na mai da aka yi daga ƙasar mu ta Nijar can Kulele har zuwa sai na ƙasar Benin, kamun a yi shi akwai yarjejeniya da aka yi. Bayan an yi shi akwai yarjejeniya, akwai tsakaninmu da su, inda na faɗi da harshen Turanci, kai ko yaƙi za a yi ba iya a tsaye da wannan man. Shine a taƙaice na faɗi da harshen Turanci. Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan man ya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China, inda gwamnatinsu mutanen China suka yi musu takarda suka ce to mun san duk akwai wannan takardun, yarjejeniya ya fi 10, muna son ku ƙara ba mu ƙwarin wuyan da za a ce ko me zai zo ba za ku tsaida ba. Suka ba da amsa, akwai takardar tana nan, kuna so zan ba ku duba. Amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nan nasu ya fito ƙarare ce ba zai bari ba wannan mani a ɗora shi bisa ruwa sai mun buɗe iyaka. Kenan mun zo daidai tambaya da kai ta biyu ta ƙarshe. Shirya iyaka wannan meye dalilinsa? Lokacin da yanzu abin da na faɗi, iyaka bakwai gare mu a ƙasar Nijar, kuma cikin ECOWAS wannan ƙasashe huɗu ne muke da su. Dama ba a zancen Mali da Burkina Faso wanda suka kawo mana goyon baya suka ce an kawo hari za su kama. Ko Najeriya da aka ce sun rihe iyakarsu, ai kun sani mutane shiga suke suna fita. To bisa wannan iyakokin namu ƙasashe guda bakwai, ƙasar Benin ce kawai ta ɗauki matakan da wato ko mage ba ta wucewa. To bisa haka da suka ce sun ga dama sun ɗage wannan takunkumi, an buɗe iyaka, mu kuma da magabatanmu musamman ma sojojinmu suka hango cewa lokacin buɗe iyaka bai yi ba. Menene dalili? Masu jan kunnuwan nan da muka kora daga nan, ai kuna tuni cewa suka yi a bar su su bi ta Benin. Kwanaki da kwanaki aka yi ana neman a yi yarjejeniya a bar su. Muka ce a'a, sai dai kun yi wannan hanyar kun ɗauke ta, ku ratsa ƙasar Doso, ku bi ta Tawa, ku isa Maraɗi, ku bi ta Damagaram, ku shiga Difa, ku je can iyaka, daga iyaka shine Dabuwa, su shiga Rigiri, su wuce har su tafi su shiga can Chad da kayansu. To me suka yi? Sai suka kewayo suka dawo Benin. Shi ne kaga na buɗe a takarda wurare guda biyar wanda takamaimai ne, ba zan ce ba ne haka na kacici kacici, a'a suna nan mun san da zamansu. Kasan da sai a mana ba ɗinɗimi ko? To yanzu Allah ya taimake mu da sabbin abokanmu mun kai inda za mu riƙa hango abin da ake ko ba gidanmu ba ne. To dalilin da ya sa muka ce to a yanzu ba mu yarda ba mu buɗe iyaka, saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Kuji shugaban ƙasar shi Benin yana cewa wai an ce sojinan Benin ne da kamawa wasu na ƙasashen waje ne za su kawo hari. Yanzu sojin Benin tsakaninka da Allah ya kawo hari a Nijar? Magana ta ƙarshe shine na abinci, cimaka da suka ce ba su yarda ba. To dama mu iyaka mari ta cikin ruwa ne, su ne suke shigowa su kawo su sai da abinsu. Kuma kai a Yamai kake, inda ake sai da garin rogo da dawa da wani wane su wane ne ba 'yan ƙasar su ba ne, su ne suke shigowa su zo su sai da abinsu a nan. Inda a ce ma mu ne muke saya, mu zo in sun kawo mana mu a ce ɗan Nijar ne yake sai da yana amfani da shi, a'a. In sun shigo, ni a kowane gida na can inda na zauna cikin gari, duk masu garin rogo nan babu ɗaya mutumin Nijar. Kuma rihewa iyakarsu ta ruwan wannan da suke ce ba za su bari ba zai hana ba mutum Nijar ya samu abinci. Mun yi taro wanda za mu ɗauki matakai, shugaban ƙasa ya ce duk mangaza da ka sani da OPVN, insha Allah za mu cika shi da cimaka.